Shi aka saukar Alkur'ani? Ba shi aka saukar Alkur'ani ba. Warshi ba sahabi ba ne, ba ma tabi'i ba ne. Shi ma riwayan Qur'ani yayi. Aka rawaita, ya rawaita da gurin malamansa su Nafi. Nafi ji suka yi daga bakin malamansu har aka karasa kansu Abu Hurairah ta su Ubay ibn Ka'ab, su ne aka rawaiti Qur'ani a su, wanda a gurin su ake riwayan hadisi. Da haka ƴan Qur'aniyun arna ne, kafirai ne. To amma sai ce wasu na cikin manyan ƴan biɗa. To irin wannan magana su wannan munafikan ba za su ce komai akai ba, suna gefe. Amma daga mun fito mun yi magana, yanzu wannan maganar da ne duk taratsi ne da abin nan. Allah ya kara mana taratsi inda wannan ne. Allah ya kara mana zafin kai inda shi wannan zafin kai. Da haka mu sani usulubin da'awa kamar yadda aka sha mana bayani. Wato akwai wato usulubi na sauƙi, akwai kuma usulubi na kausasawa. Duk wanda ya bi Qur'ani abin da zai gani kenan. Shi yasa yana tsoron yan usulubin nan nan gaba kar ta kai su wasu fara gyara wasu ayoyin Alqur'ani. Yanzu Allah da ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Da Allah subhanahu wa ta'ala ce da haƙiƙa waɗanda suka ce Isa ɗan Maryam wato Allah ne, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sun zama kafirai. To ina tsoron kada yan usulubin nan su ce a ya kamata a gyara usulubin nan. Ya za a ce Isa ɗan Maryam alhalin kuma ga wasu masu bautansa? Ina tsoron kara ƙarasa wannan lokacin. Allah ce da hakika sun zama arna kafirai ne wanda suka ce Allah ɗayan uku ne, yan Trinity kenan. To ina tsoron kada su zo su ce ai babu usulubi, ba ai usulubi mai kyau wasu yan Trinity ba. Ina tsoron wannan lokacin. Duk Qur'ani idan ka bi a ciza ne a hora. Wani sa'in fan an taba annabin Allah, Allah subhanahu wataala shi da kansa yake raddi masu zafi. Shi da kanshi. Yanzu kul ya ayyuhal kafirun ba raddi ta sauka ba?
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون.
Allah ce ya ku, ka ce ya ku wato kafirai. Kar ku manta da su ake wannan magana. Da su Abu Jahal, su Uqbatu bin Abi Mu'ayth, shi Shaybatu bin Rabi'a, da ire-iren su ake wannan magana. Maimakon Allah subhanahu wataala ya kira sunan, sai Allah ya kira su da sunan sai nan ka ce ya ku taron kafirai. La a'budu ma ta'budun, ba zan mutu abin da kuke bautawa ba. To ina tsoron kan dan usulubi wata ran yazo ya ce kai, ai nan ba yi usulubi gurin kiransu ba, dole su ki shiga musulunci. Ba haka ba ne. Shi usulubin da'awa lokacin da aka zo wa mutum a farin farko sai a tausasa masa. Sai a tausasa masa. Amma daga lokacin da mutum wato ya zamanto ya tsaurare, balma ya yi fada, balma ya yi zagi, balma ya yi tsiya, to irin wannan sai a canja masa usulubi. Sai a masa magana da yaren da ke ji. Mutanabbi yake cewa idza anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-la'ima tamarrad. Yace a duk lokacin da ka karramta mutum mai karimci to sai ka mallake shi. Shi mutum mai karimci shi ake karramawa. Yace amma lokacin da mutum ya kasance bauɗaɗɗe, a lokacin da ka karrama shi to a lokacin da zai maka tsiya. Shi yasa wannan usulubin zafin akwai wanda wannan ne ya daidaita su. Akwai wanda suna ta ƙoƙarin su yi tsiya kala kala, wannan usulubin zafin su ya taka musu burki. Ko ba haka ba ne?
Qur'ani ya ƙarfafa magana.
Na, fadal kamar.
Suna kafa hujja da Annabi Musa.
Za mu zo kai. Ina tafi. Na'am. Da haka usulubin Qur'ani ne, wani wurin kaje an yi zafi zafi, wani wurin kaje an yi sanyi sanyi. La illam yantahi al munafiqun.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
ملعونين.
ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
المنافقين في الدرك الأسفل.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
بشر المنافقين بأن
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Na'am.
أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
So Abdullahi ibn Ubay, wato shugaban munafukai da tawagansa, da suka yin imani, suka taurare akan shirka da kafirci, suka bayyana musulunci wato a fili, suka shiga jikin annabi suka ringa cutar da shi. Allah subhanahu wataala sai idan ya tashi magana kan sai ya kausasa musu. Inna Allah la'ana al-kafirin wa adda lahum sa'ira. Kafirai kenan can.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
Ba wannan ma nake so abin da ba. Allah ce bashirul munafiqina bi anna lahum azaban alima. Allah ce kai albishir, kai bushara wa munafikai wato suna da azaba mene? Azaba wanda ya kasance mai radadi. Azaba mene? Mai radadi. To ina tsoron lokacin da yawan usulubi za su ce ai su Ibn Ubay ba a kyautata musu usulubi ba. Alhalin usulubin da kamar yadda muka faɗa ya dangana da yanayin mutum. Amma misali ana kafirci, ana shirka, yan bid'a suna fitowa gaba gadi suna maganganun zindiƙanci da kafirci. Wa amma kai baka da damuwa sai wanda ya zo yake yaƙan wannan kafircin sun da shirkansu, shine kawai kai damuwanka. Ku duba fa irin maganganu da abubuwa da yan bid'a suke faɗa wannan lokacin. Idan da ba da Allah subhanahu wataala ya alkawari ba zai kifar da al'umman nan ba, da ta kai a kifar da al'umman nan. Irin munanan maganganu da suke faɗa kan Allah subhanahu wataala, irin munanan magana da suke faɗa kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma abin ban mamaki a fili yanzu suke maganganu su, ga sunan suna ta yawa a social media. To wannan ire-iren wannan yan usulubin wa'annan wai su ba matsalan su ba ne. Me matsalan su shine wanda ya fito ya wato cire kansakalinsa gurin yakan munanan aqidun su, shine abin nan su, shine target din su. Wai an mai da karantar da tauhidi da taratsi. Allah ya kara mana wannan taratsin. In ba ta in akwai abin da yafi yan taratsi duk ku kira mu da shi. In akwai abin da yafi in kun ga dama ku ce kanmu gobara yake yi. Amma wallahi yanzu muka fara. Kuma duk wanda ya kauce insha Allah sai mun yi ƙoƙarin dawo da shi, sai dai ya ki dawowa. Amma insha in dai zai ji Qur'ani da hadisi insha Allah sai mun yi abin nan ɗinsa. Da haka malaman musulunci kusan duka akan wannan tsari suke tafiya. Bari mu dan duba wani guntun karatu a gurguje karin cinye wa malam lokacinsa. Da Ibnu Ashur ya zo a cikin tafsirinsa, wato akan abin da ya shafi a wannan ayan da suke kafa hujja, dan dukansu ayan da suke kafa hujja shine ai ga Fir'auna ditsiyansa kaza kaza da aka tura zaka ce faqula lahu qawlan layyinan, wato ku gaya masa magana wanda ya kasance, wato magana wanda ya kasance mai taushi. Wannan ita ce dalilin su. To me qawlan layyinan? Akwai malamai da yawa na tafsirin su ce ma'anan qawlan layyinan shine la ilaha illallah. Ku gaya masa ya ce la ilaha illallah, ya bar mushrikanci, ya bar kafirci. Ba wai su yi munafurci su ɓoye gaskiya ba. Da wani shi a tunaninsa ma'anan qawlan layyinan wato shine a ɓoye gaskiya, a yi rufa rufa gaskiya. Alhalin ba haka ba ne, wani sunan shi munafurci. Hatta abin da ake zance na usulubin shi ma fa ba wai akan gaskiyan ba ne, ba wai akan gaskiyan ba ne ake usulubin, a yin da za a isar da gaskiyan ne ake usulubi. To amma su a tunaninsu a ɗan yi rufa rufa a yi dunguwa gaskiya shine usulubi, wannan sunan shi munafurci. Gaskiyan ita idan misali aka kawo mutum yana sata, za a ce ma wani kai ɓarawo ne, ka ji tsoron Allah ka daina sata. Wannan cewa kai ɓarawon ne matuka an kama shi yana sata, ba wani usulubi da za a bi a ce a canza wannan sunan sata. To amma wasu a tunaninsu shine a yi dunguwa gaskiya, wato shine ma'anar usulubi. Da haka kaulin lainan shi kanshi akwai wato maganganun malamai akai. To Ibnu Ashur da ya zo a cikin tafsirin shi a ƙarƙashin wannan ayan da wato suke fakewa din, wato sai Ibnu Ashur yake cewa fa idza lam yanfa'il linu ma'al mad'uwi wa a'rada wastakbara, ya ce jaza fi mau'izatihi al-ighlad ba'd. Yake cewa fa idza lam yanfa'il linu, wato idan taushi bai yi amfani ba ma'al mad'uwi tare da wanda ake kiransa, wato aka bi masa dai hanya na lalama, ya ƙi ya kangare akan wato ɓarnan da yake yi, ya ce wa a'rada ya kau da kai, wastakbara ya yi girman kai. Yanzu ba abin da yan bidan nan suka yi ba kenan, musamman su ru'a sa'ul jarima ba haka suka yi ba. Duk wani tsiya da kafirci da ke cikin Tijjani nan wallahi sun fi mu sani. Duk abin da za a fito a karanta wallahi su ru'a sa'ul jarima sun fi mu sani. Don wani abin ɓoye shi ake yi.
A yanzu Allah, wato Allah ya jarrabe su da wawaye ne a cikin su, da kuma yanzu littafan sun shiga kasuwa ko ina, amma da akwai abubuwan da ba a fito da su. Shi yasa shin ya sake cewa la yaktumu sirra illa kullu dhi sikatin. Yace fasiru inda khiyarin nasi maktumu. Yace ai ba wani mai ɓoye sirrukan mu, wannan sirrukan kafircin kenan. Yace illa kullu dhi sikatin, sai kowane amintacce, wato wanda muka amince da shi, shi abin. Yace fasirru inda khiyarin nasi maktumu. Yace wannan sirrika na barna cikin Tijjaniya mu, abin da ke nufi kenan, wannan sirrika ya ce a gurin zababban mutane abun boyewa ne. To amma yanzu Allah ya rage mana aiki, Allah ya fito da wawaye a cikin su, suna fitowa suna bayyanawa. Da haka Ibnu Ashur yake cewa idan mutum wato yayi girman kai, ya kawo da kai, ya ce jaza fi mau'izati al-ighlaq ma'ahu, ya ce ya halatta a kausasa gurin yi masa wa'azi. Aka biyar da shi yaki, aka kawo masa aya yaki, aka kawo masa hadisi yaki, aka bi masa usulubi mai taushi yaki, ya ce to wa daidai ne a kausasa harshe akan shi. Yace qala ta'ala wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan. Sai Allah ce kar, wato Allah yake cewa wato kada ku tattauna da ahlul kitab. Okay, na'am. Jayyid. Almuhim, Ibnu Ashur a cikin waɗannan maganganun sa yake cewa wato ya halatta wato a kausasa. Sannan Ibnu Uthaymin shi ma wato aka masa tambaya ƙarƙashin wannan faɗin Allah subhanahu wataala fa qula lahu qawlan layyina. Aka ce masa yaya za mu haɗa wannan ayan da kuma faɗin wato Allah subhanahu wataala qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya fir'aunu mathbura.
Kafin a karanto ayoyin, abin da ya sa ɗazu na ce Qur'ani ya ƙarfafa maganin ka kenan.
Na'am.
Ka ce a farko idan aka je wa'azi wa mutum za a masa taushi.
Yawa. Jayyid.
Idan ya
Idan ya girman kai, to wancan usulubi na bin da Fir'auna aka yi abin nan.
Bari mu ƙara.
Wannan usulubi na bi kenan.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Khalas.
Farkon lamari kenan.
A farkon lamari aka ce faqula lahu qawlan layyina, wato ku gaya masa zance wanda ya kasance mai taushi. Da Fir'auna yayi tsiya, yayi ƙoƙarin kashe, khalas arama bari mu yi. Da Fir'auna yayi tsiya, wato yayi ƙoƙarin ma kashe Annabi Musa, yayi ƙoƙarin hana sallah. Annabi Musa ƙarshe ce masa inni la'azunnuka, ya ce tabbas wallahi ina da yaƙini kai Fir'auna mathbura, kai mathbura. Ibn al-Jawzi ya ce wato ma'ana shida wannan kalmar take zuwa da shi. Yace malamai sun mata fassara ma'ana shida. Na farko mal'unan, wato kai la'ananne ne. Da Allah akwai kaulan layina a cikin nan gurin? Daga cikin ma'anoninta, wato daga cikin ma'anoninta wato ba wani alkaidi da zaka samu. Shin wannan kaulan layinan ne? Kusan duka ma'anoni guda shidan nan kausasawa ne. To Ibn Usman da aka ce masa yaya za mu haɗa, to shi ma dai bayanin da an rama mana kenan a nan gurin. Yake cewa a farko ya ce aljam'u bainahuma annahu khatabahu bil lini awwala. Yace farko Annabi Musa ya magana wa wato shi Fir'auna wato a farko da taushi. Falamma bagha, a lokacin da wato Fir'auna wato ya daga kai, wato ya girman kai, wa shamakha wartafa kana haqqu an yuhana. Yace a lokacin da ya daga kai yayi girman kai, ya ce to wannan hakki ne a kansa a walakanta shi, a kaskantar da shi, inji Ibn Usaymin. Yace wa hadha min at-tadarruj fi ad-da'wa. Yace wannan hanya ce ta bi sannu sannu a cikin dawa ila Allah, wato da Allah, bil hikma, wato da hikima. Wato wannan nau'i ne na hikima cikin da'awa. Gurin zafi ai zafi, gurin sanyi ai sanyi. Wannan shine udu ila sabili rabbika bil hikma. Ba ana nufin hikima kawai ka zo ka ta shafa ana shirka, ana kafirci, ana bid'a, ana munafurci, ana zalunci, ka ta shafa wa mutane mai ba shi ba suna wannan munafurci, ba hikima ba ne. Hikima shine gurin zafi ka kora totar, gurin sanyi kai sanyi, shine ma'anar hikima. Allah ya sa mu dace. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan wannan tafarki na sunna. Insha Allah kamar inda muka abin nan za mu wato zan ba da dama wa shi babban bakon mu Sheikh Nazir, wato wanda ya taso daga garin Jos zuwa nan garin Bauchi, wato ya isar mana da nasihunsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da shi ya kuma mai da shi gida lafiya.